Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaytan yi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaytan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira.
Hadisi na biyu a cikin Arba'in Nawawiyya. An Umaru radiyallahu anhu, daga Umar Allah ya ƙara yadda da shi, aidan har wa yau. Ƙala Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda da shi ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da muke zaune a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zata yaumin wata rana, ittala alaina rajulun, sai kwatsam wani mutum ya bulla a gare mu, shadidu bayadi thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin baƙin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin alamar tafiya tare da shi, wala ya arifuhu minna ahadun, sannan ɗaya daga cikin mu sahabbai bai san shi ba, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da wannan mutum ya zauna zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, sai ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, sannan ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa, wa qala, sai ya ce, ya Muhammad, ya jakadan Allah, akhbirni anil Islam, ba ni labari dangane da musulunci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan mutum, al-islamu, shi musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, shine ka shaida cewa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka shaida cewa annabi Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wa tuqima salata, sannan ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zaka, sannan ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, sannan ka azumci azumin watan Ramadan, wa tahujjal baita, sannan ka ziyarci ɗakin Allah mai girma ta fuskar aikin haji, in istata'ata ilaihi sabila, idan ka samu iko zuwa ga haka. Qala, sai wannan mutum wanda iwa annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya sai ya ce, sadaqta, kayi gaskiya. Fa ajibna lahu, sai da na Umar sai ya ce sai muka yi mamakin wannan mutum, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana gaskata shi, domin wannan ta saba da al'adar tambaya. A bisa al'adar tambaya, wanda kai wa tambaya, ma'ana ka tambaye shi wani abu ne da baka sani ba, in ya baka shikenan ka samu ilimi. To sai kasance wanda i tambayar shine aka bashi amsa kuma yake cewa gaskiya ne, ma'ana kenan ya sani. Faqala, sai ya ce, fa akhbirni anil iman, to ya Muhammad, ba ni labari dangane da imani. Qala, sai manzo Allah sallama ya ce da shi, an tu'mina billahi, shi imani shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa da isaukar, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, sannan ka imani ranar lahira, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, sannan kai imani da kaddara mai kyanta da kuma mara kyanta. Qala sadaqta, wannan bawan Allah mai tambaya sai ƙara cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kai gaskiya. Qala, wannan mutum sai ƙara cewa da manzo Allah, fa akhbirni anil ihsani, to ba ni labari dangane da al ihsan, kyautayi. Qala, sai annabi sallama ya ce da shi, an ta'budallaha ka annaka tarahu, shi kyautayi al ihsan shine ka bauta wa Allah tamkar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, domin idan kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Qala, sai ya ce, fa akhbirni anis sa'a, to ya manzan Allah, ba ni labari dangane da alkiyama. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, Mai tambaya dangane da alkiyama bai fi wanda ake tambayar sani ba. Ma'ana idan kai da kake tambaya ta dangane da alkiyama baka sani ba, to ni ma ban sani ba. Shine amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi. To tunda Annabi sallama ya bayyana masa matsayarsa dangane da tashin alkiyama, sai ya ce wa Annabi sallama, to shikenan, fa akhbirni an amaratiha, to ba ni labari dangane da alamominta. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, an talidal amata rabbataha. To na daga cikin alamomin tashin alkiyama shine kuyanga baiwa za ta dinga haifar uwar gijiyarta. Malamai suka fassara abin da ake nufi da baiwa ta haifi uwar gijiyarta da cewa za a samu yawaitar ummul walad, domin mun san a bisa asali idan baiwa ta haihu da mai gidanta, to ta tashi daga matsayin baiwa ta koma sadaka, ta koma wacce ake cewa da ita ummul walad. To ita kuma ummul walad a bisa al'adarta, duk lokacin da mai ita ya rasu, to ɗanta za ta zama ya sakamakon ‘yancin da ɗanta yake da shi, sai ɗanta ya zama shine sanadiyar samun ‘yancinta, sai ya zama tamkar shine ubangidanta kenan a bisa sifa ta ‘yantar da bawa. To amma tunda ta dawo ya sakamakon rasuwar mijinta wanda ta haifi ɗa da shi, to sai ya zama ta samu ‘yanci ne sakamakon ɗanta, to sai ɗan sai ya zama shine kamar arrab zuwa gare ta. To shine aka ce an talidal amata rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana kuyanga ta haifi ɗan da sanadiyarsa za ta samu ‘yancinta. An talidal amata rabbataha, sannan wa an tara, sannan za ka ga alhufata marasa takalma, al'urata matsiraita, al'alata waɗanda suke talakawa, ri'a sha'i masu kiwon dabbobi, ya tatsawaluna suna tsawaitawa fil bunyani a gurin gine-gine. Ma'ana mutanen da suke rayuwa a daji a cikin hali na talauci da hali na kakanikayi, za ka ga zamani ya zo duniya har ta tsallake cikin alƙarya cikin birni, ta tsallaka daji ta je gare su, su ma sun same ta. To idan wannan lokaci ya zo duniya ta yi faɗi, arziki ya tsallake mutanen birni ya shiga cikin mutanen ƙauye, to shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama bawa wannan mutum labari dangane da tambayoyin da i gare shi, thumman talaka, sai da na Umar ya ce wannan mutum sai ya tashi sai ya tafi. Falabistu maliyan, sai na zauna na ɗan lokaci. Ƙala ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Umar, ya kai Umar, a tadri mani sa'il, shin ka san waye mai mun waɗannan tambayoyi? Qultu, sai Sayyidina Umar ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. A'a, Allah da manzansa su ne mafiya sani. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innahu Jibrilu, haƙiƙa Jibrilu ne, atakum, ya zo gare ku, ku sahabbaina, yu'allimakum dinakum, yu'allimukum dinukum, ya zo ya sanar da ku a addininku. Wannan hadisi hadisi ne sahihi wanda al-Imamu Muslim ya rawaice shi a cikin sahihinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.